Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Ibago da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 34. Jikinsa ya ji a lokacin ya daina rawa, sai babban ɗan yatsan kafarsa kaɗai ke motsi. Ya dubi takardar gabansa ya dinga kallonta tamkar ma ba takarda ba. Yana jin hayaniya a kansa amma baya gane abin da ake faɗa. Ya ɗauki biro ya ɗaura akan faifa sai ya tsaya, shi kwata-kwata bai san yadda ake rubuta saki ba. Mama Hafsa da ta fahimci haka ta ce, sawa zaki kai Abdallah ka saki matarka Aisha saki uku, shikenan ka huta da jaraba. Minal ce ta faɗo falon tana kallon inda yake zaune kamar gunki. Bayan ta gama jin duk abin da su mami ke cewa, ta tuna da maganar malamin da yake zuwa yana koyar da su har gida a fannin addini, ya bata yi musu bayani game da babin aure da saki. Ya ce Allah da kansa ya halarci saki amma baya son sa, mafi kyawun sani a yi saki ɗaya. Don haka ranta da ke mungun ɓace ta isa gurinsa ta ce, yaya, an ce ba kyau a saki mace saki uku, saki ɗaya ma ya isa, don haka ka rubuta saki ɗaya. Mami ta daka mata wata irin tsawa ta firgita gaba ɗayansu, dole ta bar falon da yake ita ce magana ta ƙarshe da Minal ta yi masa. Na haka ya rubuta saki ɗaya ya tura wa mami takardar kusa da ƙafarsa, ya dafa goshinsa da ƙirjinsa lokacin da ya fita hayyacinsa. Wani juya yake ji kansa na yi kamar yana nan a gurin, ba shi da niyyar barin gurin. Mami ta ɗauki fefa ta duba ta gani, ta ce ko rabin saki ka mata na gode, balle ɗaya. Ta ce kana iya fita. Ta miƙe tsaye, ita ma Mama Hafsa ta karɓa ta gani, ta ce an dai rubuta sakin, yanzu nan za a kai mata. Mami ta ce yanzu kuwa tun dare bai mata ba, a je a kwana cikin duhu a gidan gyatumi. Ta ce i. Aisha na nan kwanci yadda Abdullah ya barta, amma kamar an yi mata duka aka ta rinka ji a jikinta da zuciyarta tamkar yadda ta ji a ɗazu. A hankali ta ji ƙarar mota, babu wanda ta ba wa ranta sai Abdullah ta ne. Ta ɗan yi murmushinta ta sake kudundunewa, wai idan ya shigo ya ɗauka ta yi bacci. Amma a yadda ta jiyo ana buɗe ƙofar cikin gidan ana shigowa da harguwa, ta san ba shi ba ne. Ta yi saurin tashi ta zura rigar baccinta yayin da ta rinka jiyo maganganu a falo ana yi haɗe da kiran sunanta, yasa ta juya tana dudduba gefe da gefenta. Wuri-wuri ta yi da idanu, ta wawuri wani zani da ta yi wanka da shi ɗazu ta ɗaura, ta sanyo hijabin sallah ta fito. Karo na farko kenan da mami ta taɓa ganinta. A lokacin mami kamar ma ba a cikin hayyacinta take ba, saboda tana son ta ga wacce maiye yarinya ce ta zama ta kame mata zuciyar Abdallah. Kawai ta ga fitowar Aisha, ba haka ta zo ta ganta ba. Yar yarinya yar cikinta sai da suka kalli juna ita da Mama Hafsa. Akwai wani sirri da ke jikin suruka da uwar miji wanda dukkansu sai da suka ji shi a jikinsu, saboda shi dama namiji idan aka halicce shi daga jikin mahaifiyarsa, bayan wani lokacin sai ya koma jikin matarsa. To wannan sinadarin ma ya yi matuƙar tasiri a zuciyar kowannensu, don daga mami har Aishar haka suka ji. Yar yarinya yar cikinta sai da suka kalli juna ita da Mama Hafsa. Mama Hafsa ma kanta sai da ta raina yarinyar. Ta ce honi Hafsa, yanzu Abdallah kan wannan abar yake wani hauka da tashin kai, ko me zai ci a jikin wannan oho. Mama Hafsa ta ce kin ga ungo wannan kinji, mijinki ne ya sake ki. Aisha ta tsaya tana kallanta tana son manna mata hauka. Ta gane matar tun farkon zuwan da suka yi gidansu. Mama Hafsa ta ce karɓa ki duba mana, kin tsaya kina bi na da idanu. Idan kin ga zaki iya tafiya yanzu to ga hanya nan a buɗe take, idan kuma sai gobe ne ma duk ɗaya, dan za a kulle musu gida. Mami da ke zaune kasa magana ta yi. Aisha ta sa hannu ta karɓa takardar, jikinta na rawa, bata buɗe ba kamar yadda matar ta umarce ta, dan ta san haka ɗin ne tun daga mahaifiyar mijinta nan zaune. Tana tsaye ta rasa abin yi, ta sake ce mata ciki zaki shiga ki ɗauki abin da zaki ɗauka, dan na san kina fita zaki samu bus ɗin da za ta kai ki wannan banzar lungun naku. Ta juya ta shige ciki, ko da ta shiga ɗin idanunta dishi-dishi ba ta wani gani abin ɗauka ba, sai slippers ɗin wanka ta sako a kafarta ta fito. Minal ce ta faɗo kamar an jeho ta, ta ce mata Aisha ki koma ki canza kaya. Aisha shiru sai bin Minal da idanu take. Minal ta sake yin magana, mu je ki canza. Aisha ta ɗan dube ta ta ce nagode Minal, bari na je kawai a haka. Minal ta ce to, amma sai kuma ta yi shiru haɗe da sakin hannunta ta shiga cikin ɗakin nata ta ɗauko handbag ɗinta ta fito.
Ta biyo ta da shi, wanda a wannan lokacin har ta nufi gate. Minal ta ce direban da ya kawo su mami ya bi ta ya kai ta, ka tabbatar ka kai ta gida. Zai yi magana ta nuna shi da ɗan yatsanta tana huci tare da wallahi idan baka kai ta ba, idan daɗi ya dawo a bakin aikinka. Tuni ya tsorata da maganarta don yadda yake jin daɗin aiki gidan nan, idan ya rasa shi ai ji zai yi tamkar ya rasa ransa. Minal kuwa sai kwafa take tamkar dai yadda daɗi yake idan ran shi ya ɓaci. Dole ta sa direba ya bi bayan Aisha, wanda har ta yi nisa a tafiyar kafa. Minal ta koma ciki ta riske mami tana kuka, dama ita kaɗai ta biyo su. A hankali ta ce, "Mami, me yasa kike yin haka bayan kin san ke ma kina da 'ya'ya mata? Yanzu idan mu aka wa haka ya zaki ji? Me yasa ma kike kinta bayan ita ɗin jinin mace?" Cikin shekar kuka ta juya ta bar falon. Mota ta shiga ta tuka da kanta, da hannunta bai gama kwarewa ba. Daɗi ma ya hana ta tuƙi, amma ba yadda ta iya. Da taimakon Allah ta zo gidan. In ta koma ma Hafsa daɗi 10 da 20 kafin wannan gaddafin uban nasu ya dawo, sai dai ya tadda Fa'iza a gidan, haka ta rayawa a ranta. Kwai da ya sauke ta, da taimakon Allah ta shiga lungunsu, amma tana shiga gidan ta yanke jiki ta faɗi. Babu wuta a garin lokacin, ga sanyi, kowa na cikin ɗaki. Usman ne ya fara fitowa da kendir yana haskawa, jin alamun faɗuwa. Aiko ya ga Aisha kwance sheme sheme, nan da nan ya jefar da kendir ɗin hannunsa ya sa ihu. Allah ya sa kafin kendir ɗin ya ƙarasa ƙasan ya mutu. Ya shiga kiran su Inna, kafin ma yi wani yunkuri sai ga su gaba ɗayansu banda Aliyu har da Malam Abu. Inna ta kama ta a gigice yayin da gabanta ke dukan tara tara, suka ɗaga ta. Usman kuwa sai kuka yake yana kiran sunanta. Ɗakin Inna aka kwantar da ita, gaba ɗayansu babu wanda ya rantsa a ranar, gashi ta ƙi yi wa kowa magana. Inna ce ta ɗauko rigarta ta sanya mata, ganin yanayinta, jikinta ta bacci ce, ba ta ɓoye komai na jikinta ba. Sai da safe ne ma yayi Umar ya tsinci takardar sakin nata a zaure inda ta faɗi. Tun zuwanta sai yanzu aka fara gane kan al'amarin, amma har yanin ranar babu wanda ta yi wa kwakwaran bayanin abin da ya faru. Saki dai gashi nan a rubuce an yi shi. Malam Abu yake tambayar ta, ita ma iyakar abin da ta iya cewa kenan. Sakin ta yi, babu wani bayani da ta kara akan haka. Duk tsawon lokacin babu wani mai cikakken sukuni a gidan. Malam Abu ya ce inda Allah ya rufe asiri shigar dare ta yi babu wanda ya ganta, da sun daɗa shiga uku ga masu zunɗansu sun siyar da ‘yarsu. Ko magana bata iya yi dama can yaya. Kafin dare kuwa sai zazzaɓi har da firgita. Haka suka kwana a kanta cike da tashin hankali. Malam Abu yana mata tofi a ruwa ana bata. Da safe ma cutar karuwa ta yi sosai, har da su ciwon ciki wanda shi ya fi matsa mata ma a lokacin. Babu wanda ya san da zuwanta sai isu isu. Sai ko da yammar da Inna ta turawa Anti Maryam cewar ta zo, Aisha na gida ba lafiya. To a ranar ma haka suka kwana don ciwon cikin har ya fi daga musu hankali sosai. Duk dauriyarta in tana ciwo, amma sai da Inna ta san cikin na damunta sosai. Inna ta jika mata kanwa ta bata har ungurnu, duk zafinta sai da ta sha, amma still ciwo sai gaba yake. Kafin asuba har su ma ta dinga yi. Ya Umar ma sai da ya zubda mata kwalla kafin safiya ta farfado, amma duk tafiya ta fita hayyacinta. Kallo ɗaya zaka mata ta baka tausayi, kuma har a lokacin cikin bai daina ciwo ba. Da safe Malam Abu yake cewa, "Inna, ina ganin kawai zuwa gobe su tafi da ita can Ka'oji, gara ta yi zamanta can ƙauye wurin su malam." Yana ganin ciwon nata akwai alhinin wannan mutuwar auren ciki. Can Malam Ɗahiru ya dinga mata rubutun dangana tana sha. Inna ta ce haka za a yi ma tsira ma daga surutun mutane. Anti Maryam ce ta katse su da sallama ta shigo, suna gaisawa da Malam Abu tana tambayar mai jikin. Ya Yusuf ya shigo shi ma da kunun gyaɗa mai zafi a kwano ya siyo wa Aisha, don ya ji Inna ta ce sam ta ƙi cin komai. Da kansa ya shiga ya zauna a gefen ta ya tsiyaya a kofi ya ce ta tashi ta sha. Daga rufar Inna take jiyo Malam Abu yana yi wa Anti Maryam bayanin abin da ya faru. A rikice Anti Maryam ɗin ta shigo rumfar Inna tana zabga salati, ganin yadda Aisha ta koma cikin kwana 2. Ganin kashefar ya sa Anti Maryam kuka. Inna ke ƙara mata bayanin rashin lafiya. Anti ta ce, "Ai Inna, ina ga asibiti kawai za mu tafi yanzu, duk wannan jike-jiken ba zai yi ba. Daman can zan tafi na biyu na ga jikin nata, idan ya kamata mu tafi asibiti sai mu tafi." Usman ta sa ya nemo masu taxi. Da ƙyar Aisha ta iya ɗaga kai ta kalli Anti Maryam ta ce, "Ki bar ni kawai Anti, zan warke a gida." Ta ce, "Dan Allah tafi can, kina cikin wani ɗaki ne zaki warke?
Baki fata an nemo miki magani ba? A irin kayan da ta bayar a raba wa mutane lokacin aurenta akwai ragowar guda biyu, su anti ta karɓa gun inna ta sa mata suka farta har da yaya Yusuf. Da ƙyar ta iya kai kanta bakin titi yayin da cikin nata ya dame ta yana sake murɗawa. Ta riƙe cikin sosai tana cicciza lips ɗinta. Suna isa kai tsaye anti Maryam ta sa aka wuce da ita gurin likita. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.